Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu mai suna Kundin Marubuta daga tashar AMD TV Hausa. Idan muku manta ba, har yanzu muna cikin wannan littafin naku mai farin jini, wato Birnin Azzalamai, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya wallafa. Ni kuma Jamila Usman Baba nake ci gaba da gabatar muku da shi. Idan mai saurare yana biye da mu, idan kuma bai manta ba, a satin da ya wuce mun tsaya ne inda Sarki Murzu yake wa Sarki Hussein bayani wane ne jarumi Zaunal. To yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya. A cikinsu an yi bayanin cewa waɗannan mutane ba sa shan giya, ba sa zina, ba sa caca, kuma ba za ka taɓa jin furuci na fasikanci daga bakinsu ba. Asali ma abin duniya bai dame su ba, sun fi jin tsoron ubangijinsu akan komai. Tunda kuka zo birnin nan, ban ga jarumi Zaunal yayi ɗaya daga cikin abubuwan da na zayyana maka ba. Yanzu na lura da shi sosai, akwai nutsuwa gami da kunya, kawaici da sanin ya kamata. Idan aka bashi abinci ma baya sakin baki ya ta zuri har sai ya ƙoshi. Hakan ne ya tabbatar mini da ko shi waye. Wannan ramin mai zurfi da muka faɗa a cikin mafarkinmu shine kadai zai iya kama hannayenmu ya fito da mu. Husum ya jinjina kai cikin nazari da mamaki, sannan ya ce, to yanzu ta yaya za mu bullo wa jarumi Zaunal bayan ya ɓoye mana hakikanin gaskiyarsa a gare mu? Sarki Murzuk ya gyaɗa kai ya ce, kada ka damu, lokaci zai bayyanar da hakikanin gaskiyarsa. A can ɓangaren Gimbiya Zarisha da Gimbiya Lasmir kuwa, suna gama cin abinci sai suka gida da nufin su yi 'yar hira, amma sai Zarisha ta ga Lasmir ta fara yin ɗan gyangyaɗi, don haka sai ita ma ta lumshe idanunta ta yi shiru. Nan take ko duk su biyun barci ya sace su. Ba su sani ba, sa'a ɗaya da yin barci nasu kuwa sai suka ji an buga gangar ci gaba da tafi. A firgice suka farka suka kama shirye-shirye. Kafin su fito daga cikin tantinsu kowa ya gama shiri, su kaɗai ake jira da fitowarsu. Bayan kamar shuɗewar daƙiƙa 300 sai sarki ya sa aka tsaye da tafiya, aka kirawo Boka Kumaratu da jama'arsa, sannan aka kirawo jarumi Zaune suka gabata a gare shi. Sarki Murzuk ya dubi Boka Kumarata ya ce, daga yanzu ragamar wannan tafiya tamu ba a hannunka take ba, a hannun wannan baƙon jarumin take, wato Zaunal. Duk umarnin da ya bayar shi zamu bi, kuma duk shawarar da ya zo da ita zamu yi aiki. Ko da jin wannan batu sai mamaki ya turnike kowa cikin alamun takaici da mamaki. Boka Kumarata ya dubi Sarki Murzuk ya ce, habaran kai daɗe, ya za ka tozarta mu a gaban wani bare? Shin ka manta ne cewa shekara da shekaru zuri'ar mu ta tsafi ke tafiya da komai na sha'anin mulkin ku? Sarki Murzuk ya yi guntun murmushi sannan ya ce, na san da haka, amma ka sani da cewa sarki goma zamani goma. Masifar da ke gaban mu ba ta buƙatar ƙarfin tsafi face saraukantaka. Zuciyata ta yi imani da shi, imani a kanku ya dakushe shi. A ci gaba da tafiya bisa umarnina, ba zan saurari wani ƙorafi ba. Kafin Sarki Murzuk ya gama rufe bakinsa an sake buga gangar ci gaba da tafiyan nan. Take kuwa aka bi umarnin shi. Dai jarumi Zaunin mamaki ne ya turnike shi bisa jin wannan matsayi da sarki ya bashi yanzu take. Sannan kuma sai zuciyarsa ta kama wasu wasu, yana mai tambayar kansa a cikin zuciyarsa, anya ko sarki bai gano ko ni waye ba? Gimbiya Zarisha da jaruma Lasmir kuwa farin ciki ne ya kama su bisa jin damar da sarki ya baiwa jarumi Zaunal, saboda sun yi la'akari da mafarkin da suka yi yayi daidai da mafitarsu. Haka dai aka ci gaba da tafiya ba sassauci har rana ta faɗi, suka shigo wani babban daji mai kwarjini da sarari sosai. A lokacin da yammaci ne sakaliya mai ɗauke da wata iriyar zazzafar iska mara daɗin ji, kuma wacce ta sauya yanayin dajin gaba ɗaya zuwa cikin alamun tsoro saboda tsananin shirin wajen, domin kunne baya jin komai sautin busasshen ganyaye da ake takawa a ƙasa. Dama jarumi Zaunar ne ke kan gaba, ko da ya ga wannan sauyin yanayin sai ya ja linzamin dokinsa ya tsaya cak, kuma ya bayar da umarni, sannan ya tara takobinsa ya fara karanta wata addu'a ta musamman a cikin zuciyarsa. Faruwar haka ke da wuya sai suka ga waɗansu irin halittu munana sun faso ƙarƙashin ƙasa suna fitowa. Su dai waɗannan halittun ba su yi kama da dabbobi ba, kuma ba su yi kama da aljanu ba, sai dai a kira su da fatalwa. Kafin a yi wani yunƙuri sun fara ratsawa ta cikin jikin dakaru suna fita, sai dai ka ga gangar jikin badakare ta daddare tamkar takobi aka sa aka ƙididdibai shi, ya yi filla-filla a ƙasa.
Kafin a kara, waɗannan mugayen halittun sun kashe kusan kaso 1 cikin kaso 3 dukkanin dakarun, hatta Sarki Murzuk, Husam, Zarisha da Lasmir ma zafin naman sa da tsarin tsafin su ne ya ƙwace su. Amma daga cikin bokayen ma akwai waɗanda suka rasa rayukansu. Ko da Zaunar ya ga abin da ke fara, sai ya ƙwala kabbara yana mai kiran sunayen Ubangijin Musulunci tsarkaka. Faruwar haka ke da wuya sai dukkanin waɗannan mugayen halittun suka kama ci da wuta, suna ruri da ihu. Kafin cikar daƙiƙa 60 sun ƙone ƙurmus, sun zama toka saboda tsananin mamakin abin da ya faru. Take dukkanin ragowar dakarun yaƙi suka zubar da makamansu a gaban jarumi Zaunar, suka sunkuya da nufin su yi masa sujjada, amma sai ya daka musu tsawa ya ce, "Ba a yi wa kowa sujjada face Ubangijin komai da kowa, shine wanda ya halicci sammai da ƙasai da duk abin da ke cikinsa. Da taimakonsa ne na kashe waɗannan mugayen halittun da suka kawo mana harin bazata. Idan kun yi imani da Ubangiji nawa, zan ci gaba da yi muku jagora a cikin wannan tafiya har mu riske abokan gaban mu mu karar da su." Lokacin da jarumi Zaunar ya zo nan a jawabinsa, sai gaba ɗaya jama'ar da ke cikin wannan rundunar suka yi tsuru tsuru kuma suka zuba masa idanu, aka rasa wanda zai ce kala. Tsawon 'yan daƙiƙu ana cikin wannan halin ne sai kawai aka ga jarumi Lasmir ta mayar da takobinta cikin kufe, ta nufi inda Zaunal yake. Da zuwa sai ta miƙa masa takobin tata da hannayenta biyu, ta dube shi a cikin nutsuwa ta ce, "Bisa abin da na gani yanzu a zahiri, na sallama raina ga wannan ubangijin naka. Na yadda cewa shi ne kaɗai abin da ya cancanci abautawa." Ko da jin wannan batu sai farin ciki ya kama jarumi Zaunar. Fuskarsa ta faɗaɗa da murmushi, ya karɓi takobi, har ya buɗe baki da nufin ya biya mata kalmar shahada, sai suka ga ita ma Gimbiya Zarisha ta taho gare shi. Yadda suna iya jin numfashin juna, fuska ta cike da anuri ta ce, "Ni ma na yi imani da wannan ubangijin naka." Sharaf sai jaruma Lasmir ta tari numfashin Zari ta ce, "Ina fatan dai ba kishi bane yasa kika yi koyi da ni." Kafin Zarisha ta bata amsa sai Zainal ya ce, "Na yi farin ciki da wannan arzikin ya same ku ku biyu. Ni nan buri na yanzu kawai shine iyayenku masu karɓi wannan addinin kafin mu riski abokan gaba, domin hakan zai sauwaƙe mana wahalar da za mu sha a cikin wannan gagarumin yaƙin." Kafin Zainal ya gama rufe bakinsa sai ga Sarki Murzuk tare da Husam sun taho gare shi. Da isowarsu sai suka kirawo Zaunar suka ce da shi za su tattauna. Sai da suka shafa kusan rabin sa'a suna tattaunawa sannan suka dawo cikin dakarun yaƙi. Kawai sai Sarki Murzuk ya dubi gaba ɗaya jama'ar sai ya ce, "Yanzu ba mu da lokacin zartar da wani hukunci bisa abin da jarumi Zaunal ya zo da shi, saboda gagarumin yaƙin da ke gabanmu, amma a bayan wannan yaƙin cikin nasara babu abin da zai gagara." Ko da jin wannan batu sai gaba ɗaya dakaran suka ɓarke da shewa gami da tafi, suna masu yi wa sarki da Zaunal kirari. Ba tare da ɓata wani lokaci ba aka haƙa kabarurruka, aka binne gawarwakin dakarun da aka rasa bisa al'ada, sannan aka yi shiri aka ci gaba da tafiya domin durfafa birnin azzalumai. Duk wannan abin da ya faru ga rundunar su Sarki Murzu daga lokacin da suka shigo cikin dajin kawo yanzu, Sarki Baskar tare da Boka Narzak, Boka Zamruk na gani a cikin madubin tsafi. Ko da gama ganin wannan al'amarin sai hankalin Baskar ya ɗagun zuma ainin, jikinsa ya kama kirma. "Shikenan, ƙarshe na ya zo, makiyana za su sami nasara a kaina." Da jin haka sai Boka Zamrus ya ta karkare ya bushe da dariyar mugunta. Lokaci guda kuma ya turɓuna fuskar sai ya kama kafaɗin Sarki Baskar ya jijjiga shi ya ce, "Haba ranka ya daɗe, shin hankalinka ya gushe ne? Shin ka manta cewa iyayenmu da kakannin ba su gushe ba akan doron ƙasa face suna yaƙi da wannan addinin na Zaunal? Ba a yi nasara a kansu ba, don haka mu ma ba za a yi nasara a kanmu ba. Ka dubi yawan dakarunmu a kan nasu, mun ninka su sau 5. Ka tuna da irin tarkunan da muka haɗa musu a wajen garin nan, daga cikinsu babu yadda za a yi su iya shallake wannan sharin namu. Ka kwantar da hankalinka, ƙaragarka ko rawa ba za ta yi ba. Sarki Kusan bai isa ya raba ka da wannan ƙaragar ba, kuma bai isa ya sake ganin matarsa ba. Shi ma Sarki Murzuk bai isa ya karɓi yar uwarsa Jalila daga hannuna ba. Ka je ka sa a ci gaba da shirye-shiryen yaƙi, domin maƙiyanmu za su iso birnin azzalumai gobe a farkon yammaci bayan faɗuwar rana. Idan har suka tsallake tarkunan da muka binne musu, to za mu buɗe ƙofar garinmu tare su a yi ta ƙare." Boka Zamrut na gama faɗin haka sai ya ɗauki madubin tsafinsa ya juya ya fice daga cikin fadar. Shi ko Sarki Baskar sai ya miƙe da sauri ya nufi cikin harabar gidan sarauta, inda ya fara ƙwala wa sarkin yaƙin kira. Kamar yadda Boka Zamrus ya faɗa, haka al'amarin ya kasance. Wato farkon yammaci su jarumi Zaune suka iso wani wuri wanda ake kira Dausayi. Tsakanin wannan wuri da Ƙofar birnin azzalumai bai wuce tafiya taku 140 ba. Jarumi Zaunan ne akan gaba, yana bisa dokinsa, yana tafiya da sauri da sauri. Ko da ya hango wannan wuri na dausayi daga nesa, ya fahimci cewa yanayin wurin daban ne da na sauran wuraren da suka wuce a baya. Sai ya sauri ya jalin zamun dokinsa ya tsaya cak. Daga nan haka sai gaba ɗaya dakarun suka yi koyi da shi. Cikin natsuwa Zaunal ya sauko daga kan dokinsa, ya ɗauki wani ƙaton dutse ya jefa gabansa. Dutsen na dira, sai aka ga ruwan kibiyoyi na yowa a wannan wuri. Ruwan kibiyoyi kawai ake yowa a wannan wurin, suna cakewa a jikin bishiyoyi. Sai da aka shafa kusan daƙiƙa 300 ana ruwan kibiyoyin marasa adadi sannan suka ƙare. A sannan ne Zaunal ya koma inda dokinsa yake, ya hau ya sake jagorantar rundunar aka ƙara gaba. Kafin rundunar Sarki Murzuk ta iso kusa da ƙofar birnin azzalumai, sai da suka ratsa ta cikin mugun tarkuna guda 40 ba ɗaya. Duk da ƙwarewar Zaunar ta sanin tugu gami da gano tarkuna, sai da dakaru kimanin 3,000 da ɗoriya suka mutu da isowarsu bakin ƙofar birnin azzalumai. Suka tsaya cak, aka fara tunanin irin harin da ya kamata a yi. Kwatsam, ba zato ba tsammani, sai suka ga an buɗe ƙofar birnin azzaluman. Maimakon su ga dakarun yaƙi sun fara fitowa, sai suka ga matar Husam, wato mahaifiyar jaruma Lasmir, a ɗaɗɗaure cikin sarƙa ta fito, tana tafe tana tangaɗi tamkar wacce ta sha abin maye. Wata doguwar sarƙa ce ɗaure a ƙafafunta da hannayenta, ana janta a baya, tana fincika tana ƙoƙarin ceto ranta. Ba wani ne ke riƙe da wannan doguwar sarƙa ba face sarkin yaƙi Baskar, yana bisa keken doki yana ƙyaƙyata dariya. Daga can kuma sai ga Jalila, 'yar uwar sarki Murzuk, ita ma a ɗaure cikin sarƙa kamar matar Husam. Boka Zarmus na riƙe da sarƙa, shi ma yana ƙyaƙyata dariya. Ko da jaruma Lasmir ta hango mahaifiyarta a cikin wannan halin na wulaƙanci, sai ta fashe da kuka. Shi ma Sarki Murzuk da ya ga 'yar uwarsa Jalila haka, sai hawaye ya zubo masa, ya fusata ainihin jikinsa ya kama tsuma. Nan take Boka Zarmus, Sarki Baskar da su Husam aka yi kallon kallo na tsananin ƙiyayyar juna. Sannan Boka Zarmus ya cika baki ya fara yi wa kansa kirari, yana faɗin idan sun isa su zo su karɓi masoyansu. Nan take aka busa ƙahon fara yaƙi, wuri ya yamutse, aka rugunsume da masifaffen yaƙi. Kaico, bala'i ba a sa masa rana. A wannan ranar maza sun faɗi, an yi asarar dubbannan ɗaruruwan rayuka. Sai da dakarun su jarumi Zaunar suka rage ba su fi su 500 ba, su ma su Zaunar ɗin su domin sun samu raunuka a jikinsu kamar ba za su rayu ba. Sannan Zaunar ya tuno da cewa bai yi addu'ar samun sa'a ba. Take kuwa ya fara addu'ar neman sa'a. Ba zato ba tsammani, sai Allah ya aiko da wata iriyar iska mai yaji ta makantar da dukkanin abokan gabar. Aka dinga fille musu kawuna. Nan da nan aka yi wa Sarki Baskar kisan gilla, aka yi nasara a kansa. Gama yaƙin ke da wuya, sai Husam da Lasmir suka ruga wajen Zamirar, suka cire duk sarƙoƙin da ke jikinta, suka rungume ta. A lokacin gaba ɗayansu suka fashe da kukan farin ciki. Shi ma Sarki Murzuk sai ya ruga wajen 'yar uwarsa Jalila, ya kwance ta, suka runguma juna, suka ta dariyar farin ciki. A wannan lokacin ne jarumi Zaunan na tsaye a gefe ɗaya yana kallon su Husam cikin alamun tausayawa, har hawaye yana zuba a idanunsa. Kawai sai ya ga gaba ɗaya ragowar dakarun yaƙi sun taho gare shi tare da durƙusawa. Cikin haɗin baki dakarun suka ce, "Mun yi imani da Ubangijin Musulunci." Ko da jin haka sai Sarki Murzuk, Husam, Zarisha da Lasmir ma suka zo suka sake yin mubaya. Nan take Zaunal ya biya musu kalmar shahada duka, kalmar shahada su duka suka maimaita. Kashe gari da safe Sarki Husam ya koma kan karagarsa ta mulki, ya zauna. A damansa matarsa ce Zamirat, a hagunsa kuma 'yarsa Lasmir da ke gefe ɗaya kuma Sarki Zamrus ne da Gimbiya Zashida da jarumi Zaunal, fuskokinsa cike da annuri, suna masu taya Sarki Husam farin ciki bisa dawowa kan karagar mulki da kuma haɗuwa da matar. Sannan dai aka gabatar da walima har doshin magariba inda aka kammala. Sai da jarumi Zaunar ya shafa sati 2 yana koyar da addinin Musulunci a birnin, wanda aka sauya masa suna daga birnin azalumai zuwa Nurul Islam. A ranar cikar mako 2 ne jarumi Zaunal ya yi shiri, ya ce to fa shi dama akan hanya yake, don haka zai tafi garinsu. Da jan haka sai Sarki Husam ya dube sa cikin murmushi ya ce, "Ai na san da haka, ka baro garinku ne don neman matar aure, kuma ka samu. Ga 'yata nan Lasmi tare da Gimbiya Zashira, duk suna matuƙar ƙaunar ka. Yanzu take za a ɗaura aurenka da su.
Sai a haɗa muku kaya da 'yan rakiya ku tafi. Shin ka amince za ka aure su? Saboda farin ciki sai da jarumi Zaunar ya kasa ba da amsa, ya riƙa murmushi. Nan fa aka kama yi masa dariya. Nan take ko aka ɗaura auren jarumi Zaunar tare da 'yan mata biyu, Gimbiya Lasmir da Zarisha. Aka shirya, aka gaggauta shirya kaya da guzuri, an fara tafiya kenan. Sai Gimbiya Lasmir ta dubi Zashira ta ce, "Amma kin ce da ni ba za mu mallaki jarumi Zaunal ba, wata ce daban wadda ta fi mu kyau za ta aure shi. To yaya ban ganta ba? Yanzu ni da ke mun mallake shi?" Kwada jin wannan batu sai Zarisha ta kyalkyale dariya ta ce, "Ai taggun soyayya na yi miki, na yi miki haka ne don ki cire shi a ranki, ni kuma na same shi a sauƙaƙe." Da jin haka sai Lasmir ta bushe da ta ce, "To daga yau kishi ya ƙare tsakanina da ke, tunda addinin Musulunci ya yi mana nuni da zaman lafiya ya fi komai." Nan take suka runguma juna suna masu kyalkyale dariya. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan littafin mai suna Birnin Azzalumai, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya wallafa, ni kuma Jamila Usman Baba na gabatar muku da shi. Ku ci gaba da kasancewa da tashar AMD TV, a ba alfaharin ku, AMD TV taku ce.